'Yan uwa da shigar da farin ciki a zukatan ma'abota imani. A cikin Iqbalul Amal na Sayyid Ibn Dawus nake karantawa, yake cewa ainihin ya kamata farin cikin mutum a ranar haifuwan wani ya zama daidai girman wannan.
Wai!
Ya kaga farin ciki ranar haihuwan annabi kenan. Ya ce daidai gwargwadon girman wannan mutumin a wurinka, daidai gwargwadon yadda ya kamata kai murna. To ya ka gani mala? Ɗazu nake cewa wanda suke cewa ba maulidi ake a nuna son annabi ba, to su nuna mana yadda ake son annabi mana, su yi mana shiru, ku ƙyale mu muna yin maulidi saboda son annabi ne. Kai kuma kai ma kana son annabi ko? Duk da duk annabinmu ne. To ko kai salaf salaf ne dai, bai annabinka ne dai ko? To shikenan, kana son annabi, wana son annabi, mu muna nuna son annabi da abubuwa daban-daban, daga ciki har maulidi. Ba mu ce maulidi ne kawai muke nuna son annabi ba, muna nuna ta hanyoyi daban-daban. Kai kuma sai ka nuna yadda kake son ta naka hanyar ko. Amma ba ku daina, ku daina, ku ina ruwanka? Tambaya, kana son annabi ko ba son? Ina son annabi. To nuna son yadda ka fahimta. Mu ma muna nuna son ne yadda muka fahimta. To ba shi kenan ba? Kila in ana son annabi a wurin shi ana kwantawa ne ya bacci, ko an shiru da bakin, a cikin zuciya yana son annabi, ba sai ya faɗa ba, ba sai kuma ya yi waƙa ko ya yi rawa ba ko ya yi wani abin nan, kawai dai ransa kawai, ko ya sa wani riga mai kyau ko ya ci abinci mai daɗi, duk ba.